Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Tasirin baƙin mulki na Turawan mulkin mallaka, waɗanda sun yi duk iya iyawansu su kautar da musulmi daga duk abin da ke da alaƙa da addininsu. Kamar yadda a shekarar 1785 a Misra, Sarki Huwaidi ya nemi taimakon Faransa da Ingila su taimaka mai da kuɗi saboda gina Suez Canal. Suka ƙi, suka ce za mu taimaka maka amma da sharaɗi, daga cikin sharuɗa kar ka sake amfani da kalanda irin ta hijira. To kaga suna da ajanda kenan. Haka kuma a ainihin daular Banu Uthman a Turkiya, haka suka yi ma khalifa na wannan lokacin. Suka ce ba za mu taimaka maka ba sai in kai dropping, ba kai ba amfani da kalandar musulunci. To kaga tunda su suka yi mana mulkin mallaka, su suka danne komai, sai suka aje wannan gefe. Sannan kuma sai ka sha mamaki kaga musulmi ya haddace watannin da ke cikin kalandar nan ta Bature wacce ake kira Gregorian calendar, wanda shi kansa Paparoma Gregory bai mai da kalandar a gwamnatance ba sai a 1582, kuma Turawan da ake kira 'yan Anglican ba su amince da kalandar ba sai bayan shekara 200 a 1782. Amma sai ga mu haka ba cdd ba saɗaɗa, mun shiga sharo ba shanu. Na'am, kuma kamar da muka sha faɗa, kalandar duk sunayen gumaka ne. January gunki ne, Janus, suna kiransa Allahn da shi ne mabuɗin lokaci, shi yasa aka sashi a farkon shekara. February gunki ne, Februus. March gunki ne, Martius, suna kiransa Allahn faɗa, Allahn yaƙi. April, Avrilis, yanayi ne. May shine wata na uku, May ba na biyar ba ne a farko, suna kiran shi, mace ce ma gunka ce, suna kiranta Allahn yabanya, the goddess of fecundity. Sai kuma June, wata na huɗu, daga baya ne ya zama na shida, suna kiran wannan ita ce mata 'yar uwa a uzbillah mai kankan da Allah Maɗaukaki, sunanta Juno. July kuma sunan sarki ne, Julius Caesar. Asalin watan suna kiran shi Quintilis. Daga baya ne ainihin daular Roma abin da suke kira immortalization, wato sunan shi ya dawo makare mutu, suka mai da shi ainihin July. August wata ne na shida a da, ba na takwas ba ne. Asalin watan sunan shi Sextilis, daga nan ne suka ɗauko sunan basarake Augustus suka sa. September, October, waɗannan ba sunan lissafi ne. September daga set, bakwai. Kuma ko da Faransanci, tunda Faransanci European language ne, ai kaga bakwai suna ce da shi sept, ko ba ka ba? Six, sept, huit, neuf, dix, dix 10. Daga nan suka sunan December dix. Sannan watan ainihin October wata na takwas ne, daga oct. Kana da octopus, kafarsa nawa ne? Takwas ne. So gaba ɗaya watanni ne wanda suke ba namu ba, suka mai da shi. To nake cewa dalilin mulkin mallaka da suka yi, sai suka kakaba mu. Na biyu, da mu ma sakacinmu. Duk jihohin da suka ce za su fara shari'a, da sun fara kama abin arziki, ka iske ko gwamna ko cem an fara far suka yi drop. Yanzu baka da wani gwamna ko shugaban ƙasa ce jama'a, my fellow countrymen ko citizen, kaza kaza kaza, a wannan rana ta 1 ga watan Muharram kalandar musulunci a cikin watan Bature kaza kaza, ba sa kotun da cewa sun ba da hutu. Yan ba maganar hutu muke na sabon shekara ba, ku yi aiki da kalandar da ke ciki. Kuma watanni nawa ne muke da su mutum asali? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal minha arba'atun hurum zalika ad-din al-qayyim, can cikin suratu At-Tauba aya 36. Saboda kalandar musulunci daga cikin dalili kin saboda ƙarancin faɗakarwa da wa'azi a kai.
Kuma babban dalili na gaba, saboda shi ita kalandar Musulunci ba kalandar albashi ba ce. Kaga sai suka rabbaɗa nasu da kuɗin da ake samu. Ai wata bai kare ba tukun. Wani wata ne? Watan albashi. Haka ne ko? Kuma in ka kalli kalanda, asalin kalanda ai wata watanni ne. Kalandar Musulunci ta ginu ne akan me? Solar ne ko lunar? Solar ko lunar? Me ma'anar lunar? Wata. To dukkanin lissafin kalandu wata ne. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Suna tambayar game da jinjirin wata. Allah ya ce lissafi ne ga mutane, ba musulmi kaɗai ce ba. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil lita'lamu. Kaga can cikin Surat Yunus aya ta 5, Allah shine ya sanya muku rana diya'an meme wal qamara nuran, shi ma me? Ha, to me bambancin diya'an da nuran? Bambanci suka ce a shamsa diya'an, hasken rana ya fi na wata. Da haka suke cewa hasken wata arowa aka yi daga rana, borrowed light daga rana, haka suka ce. To amma Allah ta'ala sai ce shi wata Allah ya shi mataki mataki mataki, rana ba haka take ba, ko ba haka ba ne? Wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal urjunil qadim. To ashe duk mutanen duniya wata shine jigon sanin lissafi. Lissafin wata ko kalanda bisa la'akari da rana, wannan hayaniya ce kawai bature ya kawo. Kuma sai da kalanda ta samu mataki uku aka yi ta rigima. Farko akwai RRC, Roman Republican calendar, mai watanni 10, Julian. Amma kalandar Musulunci da fara amfani da ita yau shekara 1427. Shekara ta 17 Sayyidina Umar ya kafa kwamiti na a zaɓo lokacin da za a fara lissafi. Aka ba da shawara. Za ka abin da nake cewa, idan muna son mu raya wannan legacy namu, mu ɗaukan mu kanmu, in aka yi mai haihuwa, ka sa an haifi yara ran kaza ga watan kaza. An gane? Haka rasuwa. Komai wurin ga ainihin rubutawa da sunan kalandar Musulunci, tunda babu gwamnatin da ta ɗauki nauyin haka misali. Hatta mu da muka ce muna shari'a, duk sun aje. To amma me yasa ba a yi? Idan gwamnati bata janye, me yasa ba a yi? An yaƙe mu kina kwakwalwar kenan, mun taimaka ma bature kan abin da yake buga. Na gaya muku, 1875 hanawa aka yi a Masar. Yanzu kusan a sani da duk duniya ban san ƙasar da ta mai da kalandar Musulunci official ba, ban sani ba in ba Saudiya ba. Ya a article 1 2 na tsarin mulkin sun nuna, suka ce wannan daula ta Saudiya, addinin Musulunci shine addininta. Ɗaya kenan. Suka kuma ce wato harshen Larabci shine yaren official. Na uku suka ce kuma ainihin a Ƙur'ani da Sunna su ne jigon tafiyar da mulki a ƙasar. Sannan kuma kalandar Musulunci ita ce ramzan masu. Shi yasa ko da shekarun baya ko airport ka sauka, in suka buga maka stampe za kalandar Musulunci, ba sa referring ga wannan. In ba yanzu da kila ake son wai a canza wai a tafi da abin nan ba. Saboda haka wannan a taƙaice lacca ce da ya kamata a yi ta saboda tunatarwa da jan hankali. Yau gashi da shiga sabuwar shekarar Musulunci har an sami wata ɗaya da kwana 9 da awanni nawa na an shiga ta 10 ne tukun misali. Amma waye ma ya sani ta? Saboda ba albashi, ba albashi. Ce da wala wala ce dai ba kuɗi. Amma ni da kuɗi fa haka za ka farar mun ai October, September. Yanzu inda za a ce to shikenan, gwamnatin tarayya saboda a yi adalci, Yadda take amfani da kalandar nan ta Kiristoci, to hannu da hannu a yi da na Musulunci, sai ka ji jaridu sun ci ƙasa, za a yi Islamization. Kuma sai ka domin yi saboda muna jin tsoro kada ce masu riko da addini. To su da suke muku da Kiristancin, me yasa ba ku yi magana ba? Kuma za ka samu munafukai ruɗaɗɗu naka musulmi, musulmin riga, ya wallahi ba wallahi ba ya adalci ba. Miskini bai san kansa na adalci ba misali. Allah ya kyashe mu da wankewar ƙwaƙwalwa da rashin fahimtar abin da yake daidai. Shi yasa kamar da na sha faɗa, ko mu a nan wurin ko ɗaurin aure, idan baka yi kotun kalandar Musulunci ba za mu ɗaura ba. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce la hasada, a hadisi mai namba ta 7487, annabi ya ce la hasada illa fithnaini, babu hasada sai akan abu biyu, in ji manzo Allah. Annabi ya ce rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli, mutumin da Allah ya bashi haddan alqur'ani yana tashi sai wandar da ita, sai kai burin ina ma ka zama irinsa. Wannan hasada ce, amma hasada ce mai kyau. Kun gane irin hasadan? Ina ma in zama irin wani. Amma kun gane mutane fa a yanzu kuma din fa an juya abu. Shine idan Allah ya baka ilimi, wani haushi yake ji, da me Allah zai baka ilimi? To ba irin wanda ake magana. Wannan kaga hasada ce ta mugunta. Wani ai da ma wani bai zama haka. Wani in ka zama wani mutumin kirki, zama mutumin kirki kawai ma hasada ake maka. Dan me zaka zama mutumin kirki? Ai an fi so ka lalace. Wallahi malam, ina gaya muku, lalacewa mutanen mu ya kai wannan matakin yanzu. Ka zama mutumin kirki kawai, wallahi hasada ake maka. Dan ya za ka zama mutumin kirki? Ai an fi so ka lalace, sai ga an ɗauko karan tsana an ɗora ma, saboda ka zama mutumin kirki. Da za ka zama mutum banza kuma ba wanda ya damu da kai. Amma da ka zama mutumin kirki yanzu kuma kowa sai ya zace bai gaisuwa, waye mutu ya tashi, kaza kaza, waye waye, an dinga kikiro abubuwa na bakin jini. To dan me ka zama mutumin kirki? An fahimta? To ana nufin wanda Allah ya bashi haddan Qur'ani, kai kuma wannan abin na burge ka, kace kai wani kan gaskiya guru ne, kai Allah ya sa ma dan shin suwa ne. Wannan hassada ce, amma hassada ce mai kyau, saboda kana fata ka zama irinsa. Ko addu'a ce kuma kana fata ina ma in zama irinsa, sai kake fata buri. Wa ana an-nahar wa rajulan atahu Allah ko atahu Allah malan fa huwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar. Da mutumin da Allah ya bashi yawan dukiya, amma kuma yana tafiyar da dukiya wajen ciyar da marayu da kuma ciyar da mabukata da kuma taimaka ma addinin Allah, sai kai buri ina ba kai kake da wannan dukiyar kake irin wannan aikin. Wannan hasada ce, amma hasada ce mai kyau. Amma ba wai kaga mutum yana ciyarwa ba ka riƙa hasada cewa dan me zai ciyar, ai kaza kaza. A'a, ana maganan buri, kai burin abin da yake na alheri ka zama kai burin dama kai kake yi. To sai ga in kana da wannan burin, sai Allah ya baka dama, kai ma sai taka damar ta zo, sai ka yi irin abin da yake ko sama da yadda yake yi. Irin wannan hasadan ana son sa, saboda me? Wato kana nema ne kai koyi da mutanen kirki, ba wai kana fata ba ne. Amma duk wata hasada banda wannan muguwar hasada ce za ta kai kauta. Shine ka zo ka ga mutum Allah ya bashi ya samu wani matsayi, ya zama kaman darakta a matsayi a gwamnati, ka zo ka dinga tunanin hai wani ya zama darakta, oh kaza kaza kaza. Wannan bakar hasada ce kawai mala za ta kai ka tabaro ka. Ya zai wani ya zama darakta, ya kai wani ya samu dukiya, ya kai wani ya samu a wani ma mata mai kyau ka aura yana ganin bata dace da kai ba, yana ma hasada mata mai kyau kuma. Da ya ga matarka tana da kyau sai ce ah wani shike da wannan mata ta eh wani ma za ga ya ganka da dukiya sai ce money miss road. Wannan bakar hasada ce a fili. Sai ga ya ga jabbe ai money miss road. A wai kuɗi ya saba ma hanya, ba nan hanya ya kamata ya biyo ba. To kai to ya kai bai biyo wajen ka tun da ka san dacewa ne, tun da abin dacewa ne. Ko kuwa? To wani abubuwan duk gashi nan wanda za a ga yau rayuwar mu cike take da hasada. Akwai abin da za ka ga kai gaba ɗaya ma ba wani abu ba ne, Amma wani ya sa ya kwallafa ido akan abu, yana neman kai ga bayanka. Wani za ga a rayuwa ya kere maka, ya maka nisa, amma wallahi ɗan rayuwar da kake yi haushinta yake ji. Za ga wani Allah ya mallaka mai mota, yana da mota, yana da gida, yana cin mai kyau, yana shan mai kyau, amma kai da kake da yan mashin hasada yake maka. Dan me zaka samu mashin? Mashin wannan wai bakin ciki yake, dan me zaka hawa mashin? Kaga dai baka kamo shi ba, ko ran shi ma baka yi ba, mashin kake hawa. Shi kuma motar da yake hawa ta kila na miliyan 10 ne, amma har yanzu yana maka bakin ciki. Ko kaya ga ka canza, ya dinga bakin ciki kenan. Ha, kai ya maka nisa ba. Ha?
Akwai mai kuɗin ma da zaka gani kuna nego da shi, yana Allah Allah wani abu ya shiga wuyanka, gidanka ɗin nan.
Ya suka siyar mishi.
Yes.
Haka ake yi mana. Nawa nawa aka yi gidajen makwabcin shi DRC, kuma in baka siye ba matsala za a samu, in baka siyar ba matsala za a samu. Ya dinga za a ta wasu abubuwan da zai ta cutar da kai, dole ka tashi ka bar wajen.
Wani buƙatar yana da ƙarfi ya biya ma
To duk irin wa'annan a bakin hassada ya riga ya gama karewa cikinmu, musamman mu Hausawa, Hausa Fulani. Ba ma son ci gaban junanmu. Kowa kawai kowa ke so yake ga kayan kowa. Yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin me ya za hasada, sharrin mai hasada in yayi wa in yayi hasada. In kana da dukiya waye, saboda gudun ma hasada sai kai ta dagewa da addu'a. In ba haka.